Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na Kallabi tare da ni har kullum Maryama Idris mai gabatarwa. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani ne, a cikin wannan shirin namu na Kallabi mukan kawo muku hirarraki tsakanin mu da jaruman mata wanda suka kama sana'a ko kuma suke da abin yi mai ƙarfi, kuma yadda suka samu nasara a wannan abin yin nasu har suke ci gaba da rayuwarsu da tare da wannan sana'ar tasu. To masu kallon mu, a cikin wannan shirin dai muna tare da jaruma guda wanda ita ce jarumar Kallabin mu a yau, kuma wannan ba kowa bace illa Hajiya Madina Habib. Barkanki da zuwa wannan shirin.
Yawwa, barkanmu, na gode.
To masha Allah, Hajiya Madina Habib. Masu kallon mu suna dai kallon ki amma ba su san wace ce ke ba, ko za ki iya gaya mana wace ce ke?
To, assalamu alaikum masu kallon mu. Ni dai sunana Madina Habib, ni ce founder and CEO ɗin Umtis Home of Kitchen Items. Ina sai da kayan kitchen a Instagram, kayan kitchen kowane iri, ina sai da kayan yara, ina sai da home decor items, kayan ƙyalƙyale na gyara gida da dai abubuwa da yawa dai.
Umtis Kitchen.
Home of Kitchen Items.
Okay. To na ga sana'ar taki da yawa, ba a kan kayan kicin kenan kika tsaya kaɗai ba gaskiya.
Tana diversifying kaɗai ba, Haka, haka.
To kika ce a Instagram kawai kike tallan ki koko kina da shago wasu na shigowa su saya?
A'a, na fara ne daga gida da yake abun har yanzu dai alhamdulillah. An fara da kaɗan kaɗan ne, but an dai samu kafafai. Ina akwai inda banda Instagram ina posting kayayyaki na a Facebook, ina posting ta WhatsApp, ba dan an bani Twitter ba ma, all from Twitter, so I have people from all around. Mutane dai suna zuwa su siya.
In dai zan In dai zan fahimce ki, yawanci sana'a ki yafi ƙarfi a kafafen yaɗa labarai, social media kenan.
Online. Kafafen yaɗa labarai. Haka, haka.
To bari dai in fara miki da wannan tambayar.
Okay.
Ko za ki iya ƙara mana bayani akan muhimmancin social media, wato kafafen yaɗa wannan sada zumuntan nan ga sana'a ga ƴa mace?
Eh, gaskiya yana da muhimmanci sosai, musamman ma home housewives, mata masu zaman gida. So kin ga daga gidanki baki je ko ina ba, za ki iya yin sana'anki. Which is like abin da baki sha wahala ba na farko, sannan na biyu baki kashe kuɗi sosai ba. So kamar yadda na fara ni dai, kawai ranar ina zaune ne, I was like, me zan yi? Tunda okay, kullum ina ƙona data. Zan shiga Instagram in kalli pictures ɗin mutane, hotunan mutane, videos. Sai nake tunanin to wannan ƙona datan da nake ina ɓata kuɗi na ɗin, me zai hana ni in dinga samun kuɗi da shi? Kin fahimce ni?
Eh, haka.
So kawai sai na je wani page ne na gani ita ma tana sai da kayan kitchen ɗin. So from there kawai sai nake saving pictures ɗinta.
Sai ke ma wannan sha'awar.
Sha'awar abinta ɗin sai ya burge ni. So sai na ce to ni ma me zai hana in fara daga nan? So kawai sai nake saving pictures ɗinta, sai in tambaye ta farashin sa, yau nawa za ta bani shi a farashin sari, sai ta ce min kaza ne. So ni ma sai na yi posting. So in na yi posting, in na ga an placing order, sai in kira ta in ce mata ina so abu kaza kaza, quantity kaza. So za ta min delivering, sai in ba ma mai shi. To kin ga na ɗan ɗaura abu na akai ni na samu riba kuma ina zaune a cikin gidana. So da haka na fara.
A haka kika fara.
Eh.
To shi wannan sana'ar taki da kika fara, sha'awa ce ta sa tuntuni kina da sha'awar wannan sana'ar ko a'a rana ɗaya ne kawai abin kika ci katari da shi?
Fara Eh, to gaskiya na tashi a cikin sana'a. Dan mama na ta kasance mace ce mai sana'a sosai. Ba ta son zaman banza, ba ta son dai ki zama kina mace amma baki da abu na kanki. So na tashi a ciki ina da experience, shi yasa bai ma bani wahala ba. So da ga experience, ga kuma abin ya burge ni, ga kuma kin san mu mata an ce mace kanta ita kwalliya ce. So kina son ki kwalliya, ki ado, komai kina son shi dai ki same shi at your own pace. Kuma kin ga akwai wani abu da mata muna da ego wanda kullum kina cewa bani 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 ɗin nan ke ba kya so. So you want to be independent, ke ma dai a ce kina da abu na kanki da zaki iya neman abunki da shi, ki samu abun da kike so, ki biya ma kanki buƙatu. To shine abin da ya sa ni na shiga cikin sana'a.
To Madina, wani fanni kika karanta?
Na karanta chemistry.
Kuma baki sha'awar aikin gwamnati, kawai ki sana'ar ne yafi a wannan da
Eh, to gaskiya na yi ƙoƙari, na making efforts a wajen neman aikin gwamnati. To alhamdulillah dai lokacin Bai samu ba aikin gwamnatin, so shine na ce to zaman banzan nan dai gara a fara wani abu dahir.
Amma yanzu da kika shahara a wannan harka ta sana'ar taki, ko kina da sha'awar aikin gwamnati kuma?
Eh, kin san shi aikin gwamnati it serves as security, yana nan ne kamar garkuwa. Akwai lokacin da sana'an naki zaki ga abu na yau da kullum ba kullum ne ake samu ba. So amma in kina da aikin gwamnati, at least kin san cewa a ƙarshen wata akwai ɗan abin da zai shigo ki rufa ma kanki asiri da shi. Ko kuma wannan ma albashin da kike samu a ƙarshen wata zaki iya sake sa shi a cikin jarinki, ki juya ki wani fanni, ki nan ki can. So gaskiya ba zan ce ba na sha'awa ba.
To masha Allah. To Madina, ko za ki iya faɗa mana muhimmancin sana'a ga 'ya mace? Matan aure ne, budurwa, in dai sunanta mace, ko za ki iya mana bayani akan shi, muhimmancin sana'a ga 'ya mace?
Eh, to gaskiya sana'a zan ce miki kusan gata ne ga 'ya mace. Gata, that is shine abin da zan iya kwatanta shi da shi. Saboda mace a duk inda take kina da buƙatu. Ke kar ma ki haɗa buƙatun mace da namiji, ba za ki iya haɗa ba tun suna ƙanana. Yanzu kina da ki kwatanta kina da yara guda biyu, mace da namiji. Ita ‘yarki mace in za ki kitso za ki sa beads, za ki sa ribbon, za ki sa takalmi. You understand? Za ki bata kayan ƙyalƙyale, ɗan kunne ne, su warwaro, su meye. Shi kuma namiji daga kin mai aski kin sa mai rigar shi da wando kin yi gaba, an wuce wurin. So mace a duk inda take ta fi namiji buƙata. To bare kuma kina girma, buƙatun ki na ƙaruwa. So dole ya zama ke kina da abinki na kanki da zaki iya biya wa kanki buƙatu ba tare da kin depending akan wani ba. Yanzu kamar a ce kin mace ta gama secondary school, ni a inda na taso banda ma karatu, zai dole sai kina da sana'an da kika koya. Ko a ce ɗinki, in kai namiji ne a tura ka ka koyi aski, ko shi ma ɗinki ɗin, ko kuma dai snacks haka da pastries, dole sai kin koyi irin wannan. So muddin kina da irin wannan, in kin gama makaranta aikin gwamnati bai samu ba, kina da yadda zaki Ki dogara.
Kina da yadda za ki dogara.
Ba lallai sai ki dogara da gwamnati ba, bare yanzu yadda rayuwa take kasancewa ina komai yana tsada, muna ƙara yawa, muna yaɗuwa. So aikin gwamnati ba lallai ba ne ya zama kowa ne zai samu. So but once kina da abin da ke zaki iya dogara da shi, ki biya wa kanki buƙatunki da shi, to kin ga ai da sauƙi.
Haka ne. Shi ne kaɗai muhimmancin sana'a ga 'ya mace.
Banda haka kuma Saboda biyan buƙatunta, sannan kuma ga matar aure zan ce shi ma gatanta ne, za ta iya tallafawa kanta, ta tallafa mijinta.
saboda biyan buƙatunta kaɗai.
In mijin mai son tallafi ne, in quote. Dan kin san wasu maza ɗin in Allah bai sa kin dace ba. Akwai mazan da su they feel is not necessary, ko kuma they don't want to be in a situation whereby matarsu ta fi su samu. To in Allah haɗa ki da irin wannan namijin, gaskiya sana'a ma ba naki ba ne. Don ko kina yi zai nemi hanyar da zai gurɓatar da ke. But once kika samu supportive miji wanda zai ga samun ki samun ku ne. Duk da akwai faɗan mu na Hausawa cewa nashi nashi, kuɗin shi namu ne, nawa nawa ne.
Haka.
But if in kika tashi a irin situation ɗin da wai ke kike ga in na tallafa mishi, kaina na tallafawa. Okay, kina da buƙatu yanzu. Ni ina basing sana'a ga 'ya mace, musamman mata aure, akan abubuwa guda uku ko huɗu. Na farko shine cewa akwai rabuwa in Allah ya ƙaddara. To idan kuka rabu da mijinki ɗin, ya zaki in baki da abun yi? If you're not independent, ya zaki? Lokacin da zaki ji buƙatu sun taso, a bar miki yara, ki ga mace ta fara ta rasa ta inda za ta fara ma. Kin gane? Na biyu shine akwai mutuwa. Shi ma kusan hanyar su ɗaya da rabuwa. Wanda za ki ga mace ta shiga wani yanayi baka san yadda zai kasance ba.
na yanayin rayuwa baka san me zai faru ba.
Akwai jarabawa Ubangiji, wato karayar arziki. Sai ki ga ana zaune da mijin ma ya zo ya samu matsala. To ke at that time idan kina da sana'a da kike, za ki iya tallafa masa. Dan wani savings ɗinki da kika yi za ki iya bashi ya as jari so that he will start up, sai ku ci gaba daga nan. To kin gani? Kuma banda ma haka, ke kina ƴa mace, kamar yadda na faɗa da farko, akwai wannan ego ɗin wanda ke ba kya so kullum a ce kina ƙarƙashin namiji, bani bani bani, yana kawo gajiya, yana gajiyar da shi namiji ɗin, ya ji ya gaji da bani.
Namiji ya ji ya gaji.
Yau kin ce a baki ɗan ƙananan abubuwa da ya kamata a ce ke zaki iya rufa kanki asirinki da shi. Moreover, akwai abin da mata ba su sani ba.
Kin ga in kina sana'a ko kuma kina samun kuɗin kanki, in kika kashe a cikin gidanki, akwai yadda zaki iya taxing mijinki ki karɓi kuɗinki. Yes, kamar ni yanzu in na kashe kuɗina, in ina son samun double ɗin shi, na san dabarun da nake yin samu kayana sosai. Sai in je kasuwa.
Maza yanzu koya wa mata wayon karɓan
Wayon karɓan kuɗin su. Yes, dan kin kashe kuɗin ki, akwai yadda zaki ki karɓa. Bari in bada misali. Kin gani yanzu idan na je kasuwa, na ga abu nake so ma kaina ko ma yara na ya min kyau, zan siya. In na siya na zo gida, sai in ɓoye. Sai in yi cefane irin special girki ɗin nan. Kin san an ce a way to a man's heart is his stomach. Ki yi girki, ki girka favorite ɗin shi. Ki yi dai abin da yake so. Kin gane, orishirishi, yawwa. Sai ki girka. In ya zo gida, he will be amazed. Ca a kin kashe kuɗin ki kaza. A nan ana cikin hira sai ki ce, "A ai yau na je kasuwa ku na ga kayan da zai ma yaran nan kyau." Dama kina da picture a wayanki. Wallahi baka gani ba, kaza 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 kaza. Ki daɗin baki a wannan gurin. Once ya gani, ga ya ci abinci mai daɗi, ya san kuɗin shi.
Gashi hankalin shi kwance.
Ya kwance. Sannan kuma ya ga ta ai wannan abu in kin yaran sa kika ba. Kin gane? Sai ce nawa ne? Nan da nan sai a miki transfer. Kin ga kin mai da kuɗin ki.
Haka.
So irin abubuwa haka haka, kar mace ta ji ƙyashin wai dan ta kashe kuɗinta a gidanta.
Ko da bai biya ta ba ma, ta ma 'ya'yanta ne.
Kuma sannan ta samu lada. Kin gane ko? So irin ire-iren abubuwa haka kuma ya ƙara miki daraja a gurin mijinki.
Haka haka.
Yanzu ke ne kin zo kina scrolling in Instagram online, sai kika ga wata tana da buƙatu, mace ce 'yar uwarki, kin san zafin buƙatunta, a miji ya sake ta, a ba ta da komai, ana nema a yi mata tallafi. Ke da kike da abin yi, pap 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 zaki tura, kin ga kin samu lada ba tare da kin nemi shawaran kowa ba. Kin yi sadaka, kin samu lada gurin Ubangiji, kuma ke ma hankalinki ya kwanta, kin fitar da wata mace 'yar uwarki cikin damuwa. So ire-iren abubuwa haka ya sa nake ƙara samun ƙarfin gwiwa gaskiya wajen ƙarfafa bawa sana'a ta himma.
To masha Allahu, bisa bincikenmu da muka yi, matsaloli na nan da yawa da ke hana mata sana'a, wasu matsalolin mazajensu, amma ɗaya daga cikin, a ce mazaje dai ba su suna hana mata sana'a, amma ɗaya daga, za mu zo nan zan tambaye ki wannan, amma ɗaya daga cikin matsalolin da mafi girma da ke hana mata sana'a shi za ki ji sun ce babu jari. In kin kwankwasa mace kin ga bata da aikin yi, kina so ta yi wani abu ko kina so ki bata shawara, sai ta ce ai babu jari. Kin gane? To so muke ki mana bayani akan wannan babu jarin. Za a iya cewa mace na buƙatar manyan jari kenan da za ta fara sana'a, ko a'a babu jarin nan, like babu jari ne kamar 3,000, 4,000 bai isa ta fara sana'a ba?
Gaskiya ni dai a nawa tunani babu sana'an da za a ce wai jari da is too small ki fara shi. Kamar yadda na gaya miki, ni sana'ata ba ma da jari na fara ba. Picture na ɗauka a page ɗin wata, na yi posting, aka yi order kaya, na yi delivery, na ɗan samu riba na. To kin ga ai da zero capital ma na fara.
Zero capital kika fara.
So bari yanzu akwai sana'o'i da yawa da mace za ta iya farawa da capital as low as 2000 naira. Mu sa kwakumeti. Mu sa kwakumeti. Ko a cikin anguwa kika fara, ba lallai sai kin zama global a rana ɗaya ba. Ki je kasuwa kika taya kwakwa. At least dai a ce kin samu kwakwa 300. A ƙananan kwakwa, a ce yanzu da komai yake tsada. Kin kawo gida, kin wanke, kin fafe, kin grating, kin soya shi da ɗan shugan ki rabin mudu. A misali kenan, kin ƙuƙƙulla, kin yi tallan sa a unguwa. Ok, yanzu duk abin da kika kashe bai fi 1,000 ba. Kin zo kin samu ribar ki ƴar 1,200. 200 nan sai ki maida ta asusu. Ki ƙara komawa kasuwa, ki ƙara siyowa na 1,000. Ki zo ki ƙara haɗa 200. Before ƙarshen sati kina da dubun ki biyu. Kin ga kin samu 1,000 akan 2,000? To wannan 1,000 ki ajiye. Shine riban ki. Sai ki cire uwar kuɗi. Riban sai ki dawo da ita ki maida ta cikin kasuwa. Ki ci gaba da juya ta yadda kike juyawa. Gobe in kin samu ɗan ƙari sai ki ƙara, sai ki ɗauki 1,500. In da kin siya kwakwa guda biyu, gobe sai ki ƙara guda uku. To kin ga da haka da haka, in kina da haƙuri, kina jurewa a hankali a hankali, sai ki dawo kina da coconut flakes company. Akwai wata da na taɓa haɗuwa da ita tana gaya min, ita da injin markaɗe ta fara sana'a. Ta ce lokacin da za a yi aurenta, za a kawo ta, za a kai ta Gombe. So da aka kai ta Gombe, anguwan da aka kawo ta irin sabon anguwa ne da ba dai irin wayayyu ba ne dai sosai.
So sai kakarta ta ce a saya mata inji a kai ta da shi, kowa sai ƙyalƙyale da dariya. Me za ta yi da inji? Ta ce a'a, a irin lungun nan da aka ce za a kai ta, gara a siya mata inji. Sai ta ce to shikenan. Babanta kuma kamar da wasa sai ya ɗau shawara, sai aka siya mata injin markaɗe, sai aka tafi da ita da shi. So da ta je anguwan, sai zamana ita kaɗai ce mai injin markaɗen nan. Sai fa take markaɗe, ta ce lokacin da naira 30 30 ta fara. Take markaɗe, take markaɗe, take markaɗe, take tara kuɗi. Tana ajiya, tana ajiya, tana ajiya, sai mijinta ya zo ya samu transfer, sai aka dawo da shi nan Abuja kenan. Kin san bata bar injin markaɗenta ba? Mijin ya yi da shi za su zo Abuja, me za ta yi da injin markaɗe? Da ya zo nan, shi ya fara zuwa. So da ya zo nan ya duba irin yadda rayuwa take a nan, yake ce mata ai gidaje ma in zaki kama lease 250K, waye waye waye. Ta ce in akwai irin gurin da bai kai haka tsada ba, ka nema, ni zan zauna da kai a haka. So yadda ya zo da ya sama musu gurare a wajen su Karu ɗin nan, su Nyanya side ɗin nan, so ya kama musu guri. So sai suka ci gaba da zaman su haka, ta ci gaba da markaɗenta. Magana da nake miki yanzu is a lokacin take ban labari, she was like 8 years ago. So take markaɗenta, take sana'arta. A haka sai ta samu ta siyi inji guda biyu. Sai wani almajiri yake zuwa yake ce mata zai na taya ta yin markaɗen nan, sai ta ce ba damuwa. A haka haka ta siyi na uku. Ta ce ta siyi na huɗu, ta ce wallahi zancen da take min yanzu tana da injin markaɗe sun fi 50. Sai ta shiga kasuwan Maraba tana ba mutane injina. In kana so za ka na bata balance ɗin 1,000 a wuni. Duk sauran riban da kai, cinikin da kai naka ne in ka yadda. To yanzu magana da nake, she makes over 50K a kullum.
Masha Allah.
Ki lissafi nawa take samu a wata, nawa take samu a shekara.
Allah ya kuma ya sa mata albarka.
Allah kuma ya sa mata albarka a ciki. So ki duba irin wa'annan, ba sana'an da za ki rena ki ce wai a'a, wannan sana'a ba zan iya shi ba. Da a ce lokacin da aka ce a siya mata injin nan, ta rena, tana ga ita matar wane ne, za ta yi da injin markaɗe. But alhamdulillah yanzu ita tana biya ma wasu buƙatunsu ma da ba tare da ta ji shi a jikinta ba. So wai mace ta ce ba ta da jari, ga sana'ar soɓo. Soɓo zaki, ba sai kin fara da sticker ba. Ba sai kin fara shi da professional containers ba. Ɗan swan water mai gida ya kawo kin sha, yan drinks, ki tara robobin ki wanke, ki wanke su da warm water da wannan, ki drying ɗinsu mai kyau, ki tabbata dai komai ki a tsaftace. Ki ɗan haɗa zoɓon ki, pineapple ɗinki, flavor ɗinki, ki haɗa yayi sanyi. A anguwa akwai shaguna. Za ki kai shago, da Allah gashi a siyar min 50 50. Za a siya. To from then in kina recycling kuɗinki, sai ki zo ki buɗe ɗan Instagram page ɗinki, kina posting ɗaya, biyu, uku, daga nan za ki zo ki sticker har ki zama professional.
Daga nan a fara baki ma da yawa.
To ki gani, a biki sai ki ga an yi ordering, ana son 100 pieces, 200 pieces, to me fi ranki?
To,
So zancen cewa mace ba ta da capital ɗin fara sana'a, gaskiya ni ban yarda da wannan ba.
To masha Allah, kafin mu je tambayan tamu na gaba, za mu je hutun rabin lokaci. Ta masu kallon mu, kuna dai jin wannan bayani mai ɗimbin ilmantarwa da faɗakarwa da ma nishaɗantarwa daga bakin jarumar tamu ta Kallabi yau, watan Madina Habib. Ta yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Idan yanzu kuke zuwa ga akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon wannan shirin ne na Kallabi, watan Kallabin Tozali, inda muke tare da Madina Habib. Kuma wannan kallabinmu na yau muna magana ne akan mata da sana'a. To Hajiya Madina Habib, gare ki. Na tabbata dai yanzu kin san dabarun sana'a. Wasu matan suna da jarin, suna da komai, suna ma yin sana'ar, amma yin sana'a wani abu ne a tunanina, dabarun sana'a da zai jawo miki kwastomomi wani abu ne daban. Ko za ki ɗan iya mana bayani ɗan taƙaitacce akan dabarun sana'a ga mata?
Eh to, akwai dabaru da yawa da idan kina so ya zamana kina ɗan samun customers ko kuma kina maintaining relationship ɗin tsakaninki da customer. Na farko abin da zan fara faɗa shine gaskiya. A kowane yanayi kika samu kanki, in dai za ki sana'a kuma kina so ki ci gaba, to ki gaskiya. Wannan gaskiya ba ƙaramin guri yake kai mutum ba a sana'a. Gaskiya kuma in the sense that idan aka yi order abu yanzu, kin ɗauki picture abu, kin yi editing, kin yi posting ɗin shi, Sai mutum ya gani yana so. Idan ya gani yana so, sai ce miki abin da nake so exactly wannan ne? To a wannan gurin ki gaskiya. Tunda ke kin san wannan hoton kin yi editing ne. Sai ki ce a'a, ba exactly abin da ka gani, wannan edited picture ne. Amma abin da nake da shi, bambancin su da wannan shine kawai editing da na yi. Akwai shi. Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, kar mutum ya ordering, kar ki posting Mr. Chef ko Master Chef product, ki zo ki delivery ma mutum Kenwood. Kin ga ba zai ji daɗi ba. Tunda ke kin san, sai ki wa mutum bayani cewa da Master Chef da Kenwood suna ne kawai ya bambanta. Amma voltage ɗinsu ɗaya, yanayin aikin su ɗaya, in kuma ma akwai bambanci a quality su, ki ma mutum bayani. So me shi zai ji daɗi cewa baki mishi ƙarya ba, baki cuce shi ba. Kin gane? Akan ki zo ke mutum ya posting, kin posting abu, mutum ya gani yana so, kin mishi delivering abin da ba shi ba. To gaskiya na ɓata relationship tsakanin vendor da customer. Wannan. Abu na biyu kuma gaskiya addu'a. Addu'a yana taimakawa wajen sana'a. Dan kin san yanayi, shi yanayi na rayuwa, komai sai ka nemi agajin Allah. Mu 'yan adam ne, ajizi ne, akwai gajiya. Sannan na uku, ya kamata a ce duk wata 'ya mace in za ta yi sana'a ta zama tana da support system mai ƙarfi. In budurwa ce, ya zama tana da support system daga wajen iyayenta ko 'yan uwanta, wanda at times za ki iya samun mental breakdown ma akan sana'a, because sai ki samu customer ta yi ordering kaya ko ya yi ordering kaya, sai an kai ya ce baya so, sai kin refunding masa kuɗinsa. Yes, ya taɓa faruwa da ni. A case ɗin matar ta zo ta ga page ɗina, ta zazzaɓi abubuwan da take so, tana son wannan, tana son wancan. Lissafin da muka yi kusan 150K. Sai ta ce mai sai dai ta yi payment on delivery. Sai ce mata gaskiya bana haka. Ta ce min za ta cuce ni ne, ban yarda da ita ba, ga address ɗin gidanta, ga wawai. Okay, in turo delivery man ɗin. In ya zo yana tsaye za ta yi min, za ta yi making payment ɗinta. Sai na ce to shikenan, ba matsala. So da ya faru haka sai na tura mata kaya. Da ta je, could you believe abin da ta ɗauka na 5000 kawai a cikin kayan nan?
Subhanallah.
Sai ta ce sauran duka ta fasa, ba ta so. To ki tunanin, ki imagine irin mental breakdown da na faɗa ciki. So da na zo gida, da mai gida na ya dawo, I told him cewa gashi gashi gashi. So because he understood where I was coming from, my support system, na kashe kuɗi na, na yi waye waye, he supported me. Kuma kin san akwai mu mata muna da wani abu, lokacin da kika kawo mutum ƙara, kar ya baki haƙuri. A taya ki a zazzagi mai shi, a data a mata nan ba ta da kirki, ba ta kyauta ba, ta yi adalci ba, ta kyau. To da aka yi mun hakan nan sai hankali na ya kwanta, na ji daɗi. So muddin mace tana da support system mai ƙarfi, ko daga wajen iyayenta ko da wajen spouse ɗinta, to gaskiya na tallafawa wajen sana'a.
To mu dawo kan sana'arki. Duk sana'a, kamar yadda kika faɗa, kin ɗan faɗa mana ƙalubalen da kika fuskanta yanzun nan. To ko akwai wasu ta ƙalubalen da sauran ƙalubalen da kike fuskanta da zaki ji kawai ke ma wata ranar ki ji kawai sana'ar ta ishe ki?
Sosai.
Menene su?
Sosai. Kamar rashin ciniki. Akwai lokacin da zaki tashi baki da ko sisi, kin zuba duka kuɗin ki ɗin, jarin ki ɗin a cikin sana'ar. Kin yi posting ɗin, kin yi talla ɗin, kin yi waye, ba wanda ya siya. Sai ki ji duniya ya ishe ki gaba ɗaya, ki ji ha to what is it I'm not doing right? Sai ki je komai ya ishe ki, to sana'ar nan fa zan fasa. But kamar yadda na faɗa, in kina da support system mai ƙarfi kuma kika dogara da Allah, wannan dogaran ki da Allah, sai Allah ya fahimtar da ke cewa wannan dama ita fa rayuwa yau naka ne, gobe na wani. Yau in kin samu, gobe ba lallai ba ne ki samu. Sannan kika samu mai ɗan rarrashin ki, mai ce miki da da kike samu in ki yin ki ne, ba Allah ba ne yake baki, ki kwantar da hankalinki, zaki ci gaba da samu. So with that, gaskiya ƙalubalen ana samun courage a ciki.
To me ke ƙara miki ƙarfin gwiwa?
Ƙarfin gwiwa shine gaskiya ni 'yar gayu ce. Ina son abu mai kyau kuma ina son ganin yara na abu mai kyau. So idan na ga na yi scrolling, na yi scrolling, ina kallo, I'm going through Instagram, going through Facebook, na ga abu mai kyau ina so, sai ya ƙara min ƙarfin gwiwa, kai ina son wannan abu kuma bana so sai na je na ce a bani zan siya. So sai in ji ƙarfin gwiwa, ni ma ina so in samu na kaina.
Tunda kina son abu mai kyau, dole ki yi sana'ar da za ki samu kuɗi.
Yawwa, dole in sana'ar da zan yi samu kuɗin da zan siya abu da nake so. So gaskiya kusan wannan shine yake ƙara min ƙarfin gwiwa.
To na tabbata cewa sana'ar ki na ɗaukan lokacin ki da yawa a wannan, bantana yanzu ki ce min kina da shago ko? To Okay, a gida kike sana'ar ki.
Ba ni da shago tukunna. A gida nake sana'ata.
To masha Allahu. Ta yaya kike iya daidaita lokacin ki Tsakanin sana'arki, a wannan lokacin sana'a ta ce, wannan lokacin mai gida ne, wannan lokacin 'ya'yana ne da sauransu, ta ya kike daidaita su?
Eh, gaskiya na kasance tunda yawanci ma sana'ar tawa tunda ta kasance yawanci ta kafafen yaɗa labaru ne, ina da time frame. Kamar yanzu idan na tashi da safe, na yi breakfast, na gama ayyukan gida, na sallami 'yan makaranta, sai in dawo in posting pictures ɗina, abubuwan da nake so in posting, in san dai na riga da na yi wannan. So sai in bashi time. Kamar daga 9 haka zuwa 10 ina nan ina duba akwai order, a'a akwai kaza kaza, kafin nan dai zuwa kafin in ɗaura girkin rana, kin gane? So daga 11 yayi sai in haƙura in je in yi ayyuka na. 'Yan makaranta za su dawo, zan tarbe su, za su ci abinci, za su yi waye kaza kaza. So zuwa wannan lokacin in sun dawo zuwa 2 haka, sai in sa su su yi bacci siesta, sai in dawo online in sake checking in akwai abubuwan da ake buƙata, ko kuma dai in sake dubawa dai in tabbata ba ni da wannan. So zuwa wannan daga lokacin zuwa 4 shi ma sai in duba. So daga la'asar ta yi, na yi sallah, na san na yanke sana'a ta yau kenan, ta wannan lokacin kenan. So na yi sallah, na yara sun tafi islamiyya, an sallame su, an yi girki, mai gida ya dawo zuwa 9 na dare haka. To in 9 yayi, na san lokacin kwanciya yayi, sai in ɗan dudduba zuwa 10 haka sai in kwanta. So dai akwai, ina da time frame, na riga na tsara lokuta na cewa ga lokutan da zan riƙa abubuwan da nake so in yi.
Kin yi maganar support system, wanda a Hausance za a iya ce wanda za ki iya jingina da shi bayan Allah ne abin dogaro, amma irin ko mai gida ko iyaye da sauransu. To za ki ga wasu matan suna so su yi sana'ar, wani mijin ma baya iya rufe musu dukkan irin ɗauke musu dukkanin buƙatunsu. Kuma sai ka ga an ce mijina ya hana ni aiki, ya hana ni sana'a, bana yin komai sai wanda ya ga dama ya bani, gani da buƙatu, ga iyayena da buƙatu da sauransu. To ko in har mace ta tsinci kanta a cikin wannan yanayin, wani irin shawara za ki iya bata?
Shawara shine ta yi amfani da baiwar da Allah ya bata, wato kissa irin namu na mata. Kin ga shi namiji yana da higher ego than mu mata. Ko so duk inda kike da buƙata wurin namiji, ya kamata ki ƙasƙantar da kanki a wannan lokacin. Bar ganin cewa a'a, mutunci na, girma na zai zube. Ke ba ke kike neman abu ba, kuma a cikin ɗakin ki kika yi.
Kuma mai gidanki.
Kuma mai gidanki ne. So kun zama ɗaya. So dan kin yi masa abin da yake so, wai a Hausa sun ce wai gajiyawa wada, gudun tsugunawa wada ko durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. So dan kin durƙusa masa a wannan lokacin da ki samu biyan buƙata, a'a, ki zaunar da shi one on one ku yi magana. Kai fa mai gidana ne. Ka gani, kai ne school fees ɗin yara, kai ne abinci, kai ne ‘yan uwanka, kai ne utility bills, kai ne kaza, sun yi maka yawa. Wannan sana'ar da nake so nake in samu saboda in tallafa maka, in agaza maka. Yanzu ko ɗan takalma nake siya wa yaranka, ai na rage maka. Man shafawa na da zan siya in shafa a jikina, kai na taimakawa. Kai ka fi so kullum in zo in ce maka a'a bani kuɗin mai, a'a bani kuɗin magi ya ƙare, bani. Is uncalled for. Dan Allah ka just look at things from my own point of view. Ni ko 10,000 ka bani, ka bani nan da wata 3 ka gani. Ni zan dawo maka da 10,000 kan, kuma in Allah ya yarda zan zama ina da 10,000 nawa na kaina. Ka jarraba ni ka gani. So ki mishi daɗin baki. Ki ba shi abin da yake so, ki respecting egon shi na wannan lokacin. Ta yiwu a lokacin ma ba zai saurare ki, amma ba zai baki ansa ba. So namiji kuma mutum ne mai ɗaukar lokaci kafin ya yarda da shawarar mace. So idan ya fita ya je tunani, ko kuma in ma mai neman shawara ne a gurin wasu, ya je ya nemi shawara, a'a kunji kunji kunji, ka gani idan mace ta ce kai mata kaza, zai samu, za a samu masu bashi shawaran kirki, za a samu masu bashi na banza. Sai kuma ki raka da addu'a, to Allah ka juya min zuciyar mijina. Wannan abu in alheri ne, ka bashi iko, ka juya masa zuciyarsa ya yarda min in yi. Sai ki ga cikin ikon Allah ya samu sauƙin kai, tunda to shi ɗin zaki taimaka. Kuma akwai wani abu da mata ba su gane ba, cewa wai ai dangin miji ba sa son ki, ke ce baki so su so ki ba. Yanzu kina ɗan samun ki kaɗan kaɗan, ko ɗan katin 500 kika tura iyarsa, za ta sa miki albarka. Za ta kira shi ta ce ai wace ta kyautata min, ta tura min kati. Ko kuma ba ma ke ba, ko shi kika sa ya musu alkhairi, kina da lada, kuma shi zai ji daɗin kin masa haka. So ba abin da zaki nema a gurinsa da zaki rasa, balle kuma da hannunki kina kyautata iyayensa. So in akwai uwar mijin da duk sallah kina siya mata zani, Da takalmi kina aika mata, ko kuma ɗan turaren wuta kina siya kina tura mata.
Ko da tana da shi kuwa Kina mata.
Ko da tana da shi za ta ji daɗi. To irin wannan ne zai zo ki kai ƙaran shi ki ce ya miki kaza, ba za ta yi defending ɗinki ba? Babu. Haka zalika 'yan uwansa, ƙannensa, kar ki zama irin mai kore 'yan uwan miji a jikinsa. Ki ja su a jiki so that lokacin da ke kike da buƙatan abu, ko me kika faɗa za a iya yi masa faɗa ko kuma a yi a san yadda za a yi da shi a sa shi ya miki wannan abun da kike so. So wai zancen miji na hana do, na san akwai mazaje masu taurin kai wanda su ba sa son ƙaruwan matansu. To wannan gaskiya sai dai addu'a, sai dai Allah ya shirya su. Amma in har Allah ya sa kika samu mai tattausan zuciya wanda ke kin iya lafazi, zaki lafaza sai a'a kaza kaza, wannan abun fa idan nayi ai riban mu ne tare, kuma kar ki nuna a namiji kin fi son kuɗin ki, ai ko minki kaka kaka ne. To wannan gaskiya yana iya sa ya ga tun da ke haka kike, to shi ma ba zai bar ki ba.
To masha Allahu. Daga ƙarshe dai ɗan takaitaccen lokaci ya ɗan fara kwankwasa mana ƙofa. Ko kina da abin da zaki gaya mata masu kallon mu, musamman mata? Don kar mazan su ce na yi son kai. Ko kina da wani abin da zaki gaya masu?
Gaskiya abin da zan iya faɗa mata 'yan uwana shine cewa mace ta kasance tana da sauƙin kai, musamman wajen neman abu nata na kanta. Dole sai kin yi haƙuri, dole sai kin jure, dole sai kin yi ladabi, kuma dole sai kin ƙasƙantar da kanki. So muddin kina so rayuwarki ta ci gaba a natse ko kuma cikin daɗi yadda kike so, na farko ki dogara da Allah. Na biyu kuma ki nemi yardan mijinki, tunda an ce dama aljannan mu yana ƙarƙashin mazajen mu.
Ƙarƙashin ƙafan miji.
So ki nemi yardan mijinki, muddin kika samu yardarsa yayi supporting ɗinki 100%, to gaskiya ba abin da zaki nema ki rasa a ciki a rayuwa dai kam, insha Allah.
To masha Allahu, Hajiya Madina Habib, mun gode da amsa gayyatar mu da kika yi. Da fatan in mu kuma gayyacen ki za mu ganki a kode.
Insha Allah. Insha Allah.
Kuma mun gode da wannan sharhi da kika bamu.
Na gode sosai, na gode.
Ta masu kallon mu, kun dai ji wannan hira tsakanina da Hajiya Madina Habib, inda take ta mana magana akan mata da sana'a, ta faɗa mana muhimmancin sana'a ga mata, dabarun sana'a, dabarun da ya kamata da kissosin da mata ya kamata su yi, na fi son wannan. Kissoshi da ya kamata mata su yi domin su samu yardar mazajensu akan sana'ansu da dai sauransu. Kuma da fatan kamar yadda na ƙaru na ji daɗin wannan shirin aka ilmantar da ni, da fatan kuma masu kallon mu an ilmantar da ku. To duka duka ne a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na Kallabi, sai wani satin idan Allah ya kai mu zan kuma kawo muku wani sabon shirin na Kallabi. A madadin gidan talabijin ɗin Tozali da ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin, sai ni mai gabatarwa har kullum Maryama Idris nake cewa mu huta lafiya.